Assalamu alaikum masu shirin mai suna Find Your Match. Kamar da kuka sani, ni ne Musa Afirka daga Manyan Gobe. Yau ma mun da muku da wasu masoya guda biyu wanda ba san junansu ba. Muna da Malam Yusuf, sannan kuma muna da Malama Firdausi. Ba ta ɓata lokaci ba, zan gabatar da 'yan wasan. Ku biyo mu muje.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ya kike, a gida?
Lafiya lau, ya aiki?
Alhamdulillah. Ya mutanen gida?
Lafiya lau.
To, masha Allah. Ya sunanki?
Firdausi.
Firdausi. Suna mai daɗi.
Na gode.
Allah ya sa dai sunan zai yi tasiri. Mu'amala da sauransu.
Insha Allah.
To, Allah ya tabbatar.
Amin.
Ke ma 'yar Kano ce? Ok.
A Katsina nake.
Ok, kina Katsina? Wani unguwa Katsina?
Malumfashi.
Malumfashi. Na taɓa zuwa sau ɗaya.
Malumfashi.
Eh, amma da na je sulhun aure na je.
Oh. Ya yi kyau.
So Allah ya sa kuma sulhun ya yi ana da shi ma. Shekarun ki nawa?
22.
22? Makaranta fa?
Ina makaranta ne ya kawo ni nan Kano a Aminu Dabo.
Ok.
Ina karanta medical lab.
Ok. Lab scientist ce ke. Masha Allah. To Allah ya taimaka.
Amin.
Bayan ki gama makaranta, aiki ko kasuwanci, ko kuma kina buƙata ki buɗe ɗan entrepreneur ɗinki wanda za ki ɗan soma?
Eh, gaskiya duk wanda ya samu aikin ya samu za a yi.
Ok.
Kasuwanci ma ina son yi duka dai wanda ya samu shi za a yi.
Ok. To menene dream ɗinki a rayuwa?
Like,
Wane irin miji kike son ki aura?
Eh, to, even ina son namiji dogo haka.
Na'am.
Ba dole sai mutum fari ne ko baƙi ba, duk a yanda yake.
Ok.
In dai raina ya aminta da shi, shikenan, zan iya zama da shi haka.
Ok.
Sannan bana son namiji mai ƙarya gaskiya.
Ok.
Sannan ina son namiji wanda yake zai iya bani kulawa a koda yaushe nake buƙatan shi.
Ok. Masha Allah. To, sunana Yusuf. Kuma ni ɗan Kano ne. Amma family na suna Jigawa. So amma ina zaune a Kano kuma ina aiki a Kano. Ina da aure. Ina da mata, ina da 'ya'ya guda biyu. Kuma ina zaune cikin farin ciki da aminci. Duk abin da ake buƙata na ɗa namiji ya samu a rayuwa ban gaza samunsa ba a wajen iyalina. Maybe za ki surprising ya aka yi na zo nake nema ko?
A'a.
Baki surprising ba? To, zan dai ƙara miki ƙarin haske a kai. Ina buƙata ne saboda kasantuwar jihadi da kuma mutunta addininmu na Musulunci. In cewa in kana da dama ka ƙara, ina fata kin gane.
Na gane.
Kuma ina fatan cewa duk wacce Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa ni da ita, zan yi ƙoƙari in ba ta kulawan da ta farko take samu, ba a samu bambanci ba ko ƙalubale a kai. Wannan shi ne ƙudiri na a kai. Amma ina son matata gaskiya. Ita ma kuma ta biyun ta zo, zan yi ƙoƙari in ga na mata wannan son. Kin san an ce tsohuwar zuma, ko? Ita kuma maybe wala Allah ta biyun ta zo, wala Allah a hankali sai ki ga kuma ita ma ta kwaikwayi irin biyayyar da take yi. Haka ne? Ɗan sanda ne ni. Ina aiki a nan Bompai. So, sunana ASP Yusuf. So attached to SIB department, that is Special Investigation Bureau.
Na gane.
Then I have my company. Wanda before to become a police officer, so ina da kamfani na da nake gina gidaje. So wanda it is popular a social media, in ka duba, za ki gan shi. Amma ba zan faɗa miki ba tukunna. So with time, insha Allah. In Allah ya daidaita mu a kai. So ina da shekara 39 a duniya. Wannan shi ne. Ina buƙatar gaskiya mace mai tsoron Allah, wacce kuma ba za ta iya tarwatsa mu family na ba a lokacin da ta shigo. Kin san yanayin rayuwa yanzu da muke ciki. Za ka auri wata ta shigo da kuma tarwatsa maka kai kayi domin Allah, Domin ka nemi yardar Allah, ka kuma tsare kanka daga afkawa waɗansu mata na daban. Especially mu da muke da uniform, akan yi mana wani kallo iri-iri daban-daban. Ina fata kin gane. So to za ka iya aurenta ta shigo rayuwarka kuma ta zo ta lalata maka background ɗin da ka jima kana gina shi, ita kuma lokaci guda ta raba ka da wannan farin cikin da sauransu. Ina fata kin gane. So ina buƙatar mace mai tsoron Allah gaskiya, kuma ina buƙatar 'yar gidan dattawa, 'yar gidan manya. When I said 'yar gidan manya, ina nufin cewa wacce take iyayenta sun san darajar mutane kuma sun san me ake nufi da dattaku. Ban damu da kuɗi ba, ni ma nema nake, na wani kaina nake nema. Wanda ina so maybe wani Allah before in mutu ko kuma kafin na koma ga Allah na gani na mallaki trillions of naira insha Allah, because of I'm on the way, ina kai ina nema. Ina fata kin gane. Ko ke 'yar talaka ce ko 'yar mai kuɗi ce, abin da nake buƙata shine zuciyarki ta kasance clean ce, kuma akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninki da ubangijinki da mahaliccinki da kuma iyayenki. Wannan shi zai baki dama ki san darajar mijin da zaki aura, ki kuma mutunta waɗanda suke nasa ne. Wannan ni shine abin da nake buƙata akan macen da zan aura. Wannan shine. So ban sani ba ko kina da wasu tambaya akai.
A'a, ba wani tambayar. Ba mun cikin. Amma kai baka gani in ka tashi ƙara auren matanka za ta iya baka matsala?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar taki. Duk da na zo da wani ɗan uwana kuma colleague ɗina, shi zai baki wace ce. Zan so idan na yi ƙarya wala Allah za a iya tambaye shi a kai. Matata 'yar aljanna ce. Ko yanzu Allah ya ce in bata certificate to aljanna, wallahi azimu zan bata. Kuma ita ma ma'aikaciyar lafiya ce. Amma ita ta gama Bayero University, ta gama medical lab science ta gama. That it was 2018. Wanda kuma yanzu haka yana da shekara 7 da aure yanzu haka. Wannan shi so baki da problem da matata insha Allah. Baiwar Allah ce. She will treat you kamar yadda kike tunani a kai. Idan Allah ya kaddara haka.
Mun kai a yanda ka gani na maka ne ko kuma ban maka ba?
To, kin san akwai some abubuwa da ake dubawa. Kawai dai akwai abu guda ɗaya wanda nake hangowa wanda zai ɗan kawo min tsaiko akan wata kalma da kika faɗa. Kina buƙatar kulawa a lokacin da kika buƙata. Na biyu kuma ina hango yanayin yaya mu'amalar mu za ta kasance a kai. Nin cewa ba kya Kano, kina nesa. Wacce kuma ita kuma ta farkon inda na je na auro ta ita ma da nisa. Ina fata kin gane. To ina hango yaya lamarin zai kasance a kai. Kin fahimci ni? Wannan shi ne. Wannan shi ne kawai tsaikon da nake tunani a kai.
Shikenan, ba wani abu.
To amma ke kina gani yayi match?
Eh.
A'a, ki faɗi tsakaninki da Allah, yayi match?
Eh mana, ai tsakanin da Allah ka zo faɗa a nan.
To, kin sa akwai wani program da na gani na Musa Africa. Na ga an zo ana debating, amma duk da dai na ga fuskar guda ɗaya a ciki. Na gan shi ana debating maybe kaza da kaza, kaza da kaza. Kin gane? To ni ban san ba dawo gaskiya. So I'm serious gaskiya, aure nake son ƙara. Because of I'm leaving Kano any moment. Signal ɗina ta sauka, any moment zan iya barin Kano. So kuma I don't wanted to, ban san da yin tarwatsa karatun yarana. So maybe either of ita ta zauna a nan ko kuma wacce zan ƙara in tafi da ita. Wannan shine, ba wasa ba ne ya kawo ni gaskiya, to be honest.
Shikenan. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amma wannan preparation zaki wa family ne? Me kika shirya musu ne?
Eh, gaskiya ni bani da matsala wai saboda kana da mata zan musguna mata ko kuma kai za kaza. Gaskiya. Yanda na zo na tadda ta da mijinta, insha Allah ba matsala. Ai tare na bar su kuma ba tare na bar su ba. Ya halatta mutum ya auri mata har huɗu. To dan na zo na tadda ta, gaskiya ba zai mu rinƙa samun matsala da ita. Zan kula ta sosai saboda ni ma a gidan mu su biyu ne.
Okay.
Muna ga yanda suke yi. Ba sa Yana nan raye.
Mahaifinki yana raye?
Kowa na nan raye.
Okay.
Ƙannena su ma ba sa raina ta. Lafiya lau muke da ita kamar mamanmu.
Okay.
To kaga ba zai yiwu ni in je raina wata ba.
Okay. To, kina da buri akan aure?
Aure? Kamar ya buri?
Ni a yadda nake son ni aure, ina Ina so ne kawai lokacin da iyayena suka na tura su suka zo aka haɗu, kawai za a sai da magana, ni ba zan yi dinner ba. Duk wani related event ba zan iya ba. Kin yadda?
Eh, wannan.
Amma na yadda in zaki walima, na yadda zan yi contributing 100%. Amma maganar event, dinner, waye waye, ni duk bana buƙata. Da dai na yi, amma wannan karan ba zan ba gaskiya.
Eh, ba matsala ba ne ba wannan.
Kin amince? To mu tsinci kanmu yau wata rana a ce yau na gama aikin ɗan sanda kuma ba ni da business na rayuwa da sauransu, ke kuma gashi maybe kina aikin lafiya da sauransu. Yaya za ki ɗauke ni?
Ai ni ba don kuɗin ka zan kula ka ba.
Da baban da shi ne yayi.
Yawwa, to ni na zo kawai in mutum yana son ka tsakanin da Allah zai zauna da kai shi kenan. Inda yana da rufin asiri, ka san in ba ka fi ƙarfin shi, ka ga wannan an yadda ka auri mutum da zai iya kula da kai irin ci da sha ɗin na ko a ce mutum bai tara ba, yawwa. To haka ne ni ma. Gaskiya ban ce dole sai mai kuɗi ba.
Okay. To misali wata rana kina gida muna tare, kaddara a ce yau na aure ki muna tare, kawai kwatsam sai ki ce wallahi ina so zan ci kaza. Mun kai kusan wata 2 wata 3 ban ci kaza ba ko nama ba. Sai in ce miki still dai babu kuɗin.
Zan ce
Kawai sai in fita, ina fita kawai sai in ga mai awara. Sai in karkato miki awara in ce miki zo ki zauna ki ci, ita ma kanwar kaza ce. Yaya? Za ki ci?
Ai mana zan ci mana.
Sosai?
Sosai ma kuwa.
Kin tabbata?
Wallahi zan ci sosai. Ai daman yau akwai gobe babu.
A irin kaddara irin tun da muka yi aure irin 3 months ɗin nan haka, kin gane, irin ban tun kazar amarya.
Maybe ce maka Allah ya kawo mana.
To misali kaddara ranar da aka kawo ki kawai a shigo miki da rabin kaza, ya zaki ci?
Duk abinci ne ai na
A'a, ina nuna miki irin ya zaki kalli.
Gaskiya ba zan kalla komai ba.
Kin tabbata?
Na tabbata ba zan kalla komai ba. Ba wani abu a ciki. Na san in ba a samu ba yau za a samu gobe. Ka gane irin wannan ba zai yi ka stressin kanka
Kin san an ce ba kuna canzawa.
A'a ba.
Kin san akwai wani abokina da muka taba haɗuwa da shi. Ya gamu da mace ya aura ya kara ta biyu. Da ta uzura masa. Idan gas ya kare ma ba za ta iya aiki babu gas ba.
A'a gaskiya.
In ya fito kan hanya kira yake Aisha, Aisha. Mu muka yi masa magani ba. Yaya?
Gaskiya ni bana fatan ma in zama irin wannan.
Yanzu misali za ki yi amfani da coal a gida?
Ai mana. A gidanmu ma muna yin amfani da shi. Eh. Yawanci ma a gida shi ake amfani da shi. In gas ya ƙare dole za a sake a yi girki. Har murhu ma ana hurawa.
Menene favorite color ɗinki a rayuwa?
Pink.
Pink? Pink? Abinci fa?
Abinci shinkafa da rice. Fara da wake.
Masha Allah. Yayi?
Hey.
Wa alaikum salam.
Alaikum Kanawa, Kanon Dabo mai babban birni, garinmu na mai mota mai mata, garin Naira da ko.
Baka da specific answer. Anya kai ba ma abinci ka zo ci wurin nan ba kuwa?
Ina magana like abinci nake ci ba cewa ke ma abinci ta gaban ki.
Yes.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abokina.
Ala Musa.
Ya garin ne?
Lafiya lau, ya garin?
Wallahi alhamdulillah.
To, lafiya dai ko na ga ka
Lafiya ba lafiya ba. Jiya ba ka ji gidana ba?
Aha.
Ai gidan ma ni so. Ba ka sa abin da ya kawo ni?
Aha.
Je da ka ji gida ka bari ko ga baki ɗaya gidan kamshi yake. Matata ta ce mani tun da safe in tashi in je in same ka in ji ina kake samun turarukan nan. Kuma gashi na zo gidanka na ji ko ina kamshi nake ji. Menene sirrin?
Ayya, to abu ya zo gidan sauƙi.
A to a ba a gaya mana ni ma in ji mana.
Matata ce ke yin odar su daga Kano da turaren wuta by Humjab.
Ina kuke abota son kamshi? Kun san fa an ce shi kamshi ni'ima ne. Domin annabi rahamar mu ma kamshi yana ɗaya daga cikin abin da yake so. Shin wai kuna neman ni'imtaccen turaren wuta mai sanyin kamshi mai daɗi da zai sanyaya zuciya mai shaƙan shi? To bari na muku albishir da turaren wuta by Home Jaf. Domin kuwa turaren wuta by Home Jaf na ɗaya daga cikin manyan katafaren wurin da za ku iya samun dukkanin turaren wutan da kuke so a lokacin da kuke so. A wurin turaren wuta by Home Jaf za ku iya samun turaren wuta don turaren ɗaki, turaren wuta don turaren sutura, Turaren wuta don turara jiki, turaren wuta don turara gashi. Ga kuma haɗin kabbasa da muke yi, turare mai mai, turare ɗan feshi, sauran turarurruka masu daɗin ƙamshi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar Turaren Wuta by Humjaf ta wannan lambobi: 090 34
Wannan shine na shafa.
Wani wannan kenan?
Wannan ke.
Ko kuma
Ok, na gane.
Shi kuma wannan shine na turara a wuta.
31
Ok, kamar a cikin falo kenan.
Yawwa.
Ok, shi kuma wannan.
Waya na kana ta sa cikin.
A kaka damu mana. Ai ba kai ka san.
San ma ba zan yi.
A ba kaka damu.
Ya
Wannan muna na wannan ne ko? Ok, na gane. Shi kuma wannan shine a falo.
Eh, shine a falo.
Ba damuwa, to ko mi kenan abokina, na gode sosai.
Ah, Malam Musa.
A sai mun yi magana.
Ya da haka?
Sai mun yi magana. So assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa Na'am.
Malam Yusuf. Malam Yusuf. So akwai ɗan tambayoyin da nake so in maku game da junanku. Amma bari in fara akan Malam Yusuf.
Na.
So me ra'ayin akan Firdaus, abin yayi match ko bai match ba?
Yayi match.
100%.
100%.
Ba wani ƙalubale da ba fuskanta a ta.
Babu shi. Babu shi.
Fite me ra'ayin ta kama da su?
Kuma ya yi like
Sai ma abin a cikin zuciya ya yi 100%. So alhamdulillah, gidan abin da muke so kenan. Babban ne Malam Yusuf.
Thank you, Malam Musa. Amin ya rabbal alamin.
Allah ya dubi barisa.
Amin ya Allah.
So masu kallon mu, a nan ne za mu kawo ƙarshen wannan shirin namu mai suna Find Your Match, inda muka kawo wasu mu guda biyu wanda ba sun su ba, ga Malam Yusuf ba kuma da Firdaus. So a tattauna da suke tsakanin su kuma abin an samu match. Don haka muna taya Malam Yusuf murna. Sannan wannan program ne wanda kowa da kowa zai iya shiga. Duk wanda ke da interest ya aje mu comment ko kuma yin DM account na Instagram Musa Africa, ko kuma DM a account na TikTok. Na baku lafiya. Peace out. Everybody just call me daddy. Kamar ni a ce ba ni da mota, fresh boy kuma gani ajibota.